Abubuwan mamakin ƙasarmu Najeriya ba sa ƙarewa, yau ka ji wannan, gobe ka ji wancan. Yayin da wasu suka shagala da ayyukan garkuwa, su saci mutane su kama su ce a biya su. Wasu kuma a gefe ɗaya sun shagaltu ne wajen safarar mutane daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa. Waɗannan wasu gungun mutane ne su kimanin mutum 28 waɗanda hukumar 'yan sandan jihar Katsina da hukumar NAPTIP, hukumar da ke fafutuka wajen hana safarar mutane a ƙasarmu Najeriya, sun ci nasarar damƙe a kama waɗannan mutane da aka yi safara a cikin gidan wani mutum mai suna Yahaya Ɗahiru a wani ƙauye mai suna Kalgo da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Daura a jihar Katsina. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Katsina SP Gambo Isa ya gabatar da waɗannan mutane, inda za ku gansu mafi yawansu mata ne da wasu 'yan maza kaɗan. An yi safarar su za a fita da su. Shin za a je a sai da su ne irin yadda 'yan mafiya suke sayar da mutane, yadda ake sayar da dabbobi a sassara sassan jikinsu, ko ku a'a za a yi safarar su ne domin a kai su a mayar da su bayi, ko ku a'a an yi safarar su ne domin canja musu addini irin yadda wasu 'yan kudancin Najeriya suka yi wa musulmi, nan ma ake shirin aiwa waɗancan? Duka kuma menene za mu ji a cikin wannan shiri, kuma za mu fahimci hakan da taimakon Allah insha Allahu ta'ala. To amma gabanin mu kutsa cikin shirin, ga wani koke da muke da shi. Wannan wata baiwar Allah ce wacce take musulma ce, musulma ce 'yar kabilar Ibo, Inyamura ce, da ita da mijinta duka sun amshi addinin musulunci. Sannan kuma waɗannan bayan Allah sun hayayyafa, sun haifi yara a cikin wannan addini na musulunci, duka 'ya'yansu musulmai ne masha Allah. Na je na gana da ita, tana sanye da hijabi da kamala, haka 'ya'yanta tsakanin 'yan mata da samari masu tasawa duka sun yi shiga irin ta addinin musulunci. Abin alhamdulillahi, wanda hakan yake nuni da cewa wannan mutane a wato imani ya samu wato ko mazauni a cikin zukatansu insha Allahu ta'ala. To sai dai suna fuskantar ƙalubale guda uku. Na ɗaya, ɓacewar mai gidan, ko da yake ba za mu ce ɓacewa kai tsaye ba, to amma dai tun daga tafiya nema zuwa yanzu babu labarinsa, su ma ba su san ina yake ba, ba su da labarin inda shi mai gidan yake. Wannan baiwar Allah a halin yanzu suna zaune a wani gidan haya da ita da 'ya'yanta, suna fuskantar ƙalubale na biyu, shine ƙalubalen abincin da za su ci. Wanda wani bawan Allah ya labarta mini, ya ba su labari na, ya nemi ko ya za a yi su neme ni ko wannan gidauniya ta Alfurqan Huda TV wacce muka yi domin taimakon marayu sa iya tallafa musu. Ta kiraye ni a waya, ta zanta da ni, ta bani adres nata. Mun bi hanyoyin da ya dace a je a ga inda take, domin yanzu ba ana cikin wani yanayi da babu gaskiya. Ba kai tsaye mutum zai neme ka kaje inda yake ko ka bashi dama ya zo inda kake ba. Bayan tabbatar da gaskiyarta da inda take, mun je gidanta. Bayan bincike da taimakon wasu makwabta da suka tabbatar mana eh ga su makwabtan su ne, bayan Allah ne da suka musulunta, kuma ga gidansu nan da yaransu, muka zo muka je. To suna cikin wani hali, suna cikin gidan haya a halin yanzu dai an ba su notice daga gidan, ko ba su da kuɗin da za su biya wannan haya. To wannan ma ba shine ƙalubalen da ya fi ci musu tuwo a ƙwarya ba, domin kuwa akwai ƙalubale na uku wanda shine ya fi tada musu hankali, shine yunwa. Suna cikin matsalar abinci, kasancewar mace ce da yara, mai gidan baya nan, suna buƙatar abin da za su kai bakin su domin toshe yunwar cikin su. Hakan ce ta sa muka garzaya muka ba ta tallafi. Bayan na ji kokenta, na fahimci tana sana'a amma babu jari, jarin ya karye. An biyo ta wani bashi ɗan kaɗan da bai wuce naira 15,000 ba, kuma a halin yanzu tana cikin wato ko matsalar abinci. Hakan ce ta sa dandanan muka siyo mata abinci muka bata, sannan kuma muka bata naira 10,000, muka ce ta yi ya wato ko ta yi jari a cikin wannan sana'a ta, sannan muka ɗan bata wata naira 2,000 don ta sayi ɗan kayan miya da za ta wato ko za ta riƙa ɗan kashewa ɗan siyan kayan miyan da za su ci abinci su ɗan raka dai kafin wata falalar Allah subhanahu wataala ta ainihin faɗo musu. To banda wannan kuma ma suna fuskantar wani ƙalubalen, shine ta yi bayanin yadda suke fuskantar tsangwama daga wajen Hausawa. Sun baro inda suke a cewarta saboda society da suke can garin su ba gurin musulmai ba ne. Kishin addinin musulunci yasa suka dawo arewacin Najeriya, suka tare a cikin inda society ɗin musulmi suke. Na'am, na tattauna da wani bawan Allah ɗan kabilar su, shi ma Ibo ne. Masha Allah, na same shi ahlus sunna da gemu da wando wanda yake a ɗage, alama dai yana da riko da addini. Na masa tambayoyi inda ya tabbatar min da cewa eh, wannan baiwar Allah tana cikin yanayin da take buƙatar taimako, kuma ashe shi ma dai asalinsa musulunta ɗin yayi.
Kuma ya bani tabbas cewa waɗannan bayan Allah mutane ne da suka shigo addini kuma suna fuskantar matsalolin da ya cancanta a ce an taimaka musu. Shi ma ɗin kuma asalinsa musulunta yi, sai dai bambancin su da shi, shi mai arziki ne, su kuma talakawa ne. Ɗan tallafin da suke samu daga maƙwabta bai ishe su su ci gaba da rayuwa ba, musamman aka ce abu yau da gobe mai gidan baya nan, an neme shi ba a san inda da yake ba a halin da ake ciki a yanzu. To suna cikin wani hali, amma fa suna fuskantar tsangwama kamar yadda ta labarta mini daga wasu daga cikin Hausawa, a ce musu sababbin tuba ko a ce arna masu fitsari a tsaye, irin dai abu dai mara daɗi, wanda hakan ya sa take cikin damuwa sosai da sosai akan wato irin waɗannan abubuwa da ake yi mata. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in sanya muku wani ɓangare na zantawa da muka yi da ita domin waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Salamu alaikum. Hajiya, menene hakikanin labarinki?
Labarin haka na baki shi kwanakin da kika zo aka turo a wurin.
Ki ɗan ɗaga murya.
Labari na kama da ta zo kwanaki na baki shi akan matsalolin da muke ciki, matsalar da babban da muke ciki yanzu. A bamu notice a nan gida a ce mu tashi.
Ina jin ki. Nawa kuke biya a gidan?
Muna biyan 100,000, but yanzu ba lallai sai 100,000, ko mun samu wani gida ko ɗaki biyu ne muna iya zama inda mai gidan bai gari.
Wato kuna neman gidan haya yanzu ko da bai kai wannan daraja ba, misali nan kuna biyan 100, ko da wanda bai fi 50 60 kuka samu ba, mai ɗaki biyu, in na fahimce ki, to kuna iya so ku tashi.
Eh, muna Muna so mu tashi saboda halin da ake ciki.
Yanzu kuna da kuɗin hayar?
Wallahi malam, ko kuɗin da za mu ci abinci babu, baranta kuɗin haya.
Na'am. To kamar da aka sanar da ni cewa ki kun musulunta ne. Kin ɗan wancan zuwan da na yi, na ji kamar kin ɗan yi ƙorafi da na'am.
Eh, gaskiya ne, mun musulunta daga wurin mai gidan. Kuma shi ne sanadiyyar yasa da muka bar can garin muka dawo nan.
Tsangwaman mutane.
Muna zaune a cikin 'yan uwa musulmi. Sai dai matsala kuma, don Allah ku malamai ku dinga yi wa mutane wa'azi. Saboda babu kyau duk mutum da ya tuba, ya riga ya ce ta tuba, ta rungumi musulunci, kuma a samu a dinga mata gori bayan abun da ya wuce. Wasu su dinga ci iyaye masu ci nama kare ko masu fitsari a saya ko kaza kaza, a dinga nuna miki bambanci wani ma.
Subhanallah. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To Hajiya, nawa aka baki?
A bani kayan abinci, a bani 10,000, a bani 2,000 waɗanda shabani. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin amin. Wannan 10,000 an baki ne don ki jari ki riƙa sana'a irin ta mata. Ta kuma wannan 2,000 ku yi cefane kamar da kika faɗi. To Ubangiji ya sa mu dace.
Amin, amin. Allah ya saka da alheri.
To ‘yan uwa, a taƙaice kenan kun ji yadda muka tattauna da wannan baiwar Allah wacce take cikin damuwa sosai. A halin yanzu ita ce take ciyar da gidan, ita take riƙe da gidan, take ciyar da yaran saboda halin rayuwa mai gidan ba a san inda yake ba. ‘Yan uwa ne musulmi, sun bar addinin su na Kiristanci sun dawo musulunci. Sannan ta riƙe addini iya bakin ƙoƙarinta, domin in ka je gidan ka ga yadda take wa yaranta tarbiyya, abin zai baka sha'awa sosai da sosai. To ga kuma halin da ta tsinci kanta, ba shakka wannan issue na haya abu ne da ya kamata a ce mun duba mun taimaka mata. Kasancewar gidauniya ta yi abubuwa da yawa, domin an kashe kuɗaɗe da dama wajen abin da ya shafi abinci da aka raba. Na ce muku an yi zango uku, zango na ɗaya, na biyu. Na ukun ba mu yi shi a irin tsarin zango na ɗaya da na biyu ba, kasancewar na biyu sai da aka yi taro bayan an raba musu. Wannan kuma zango na uku mun yi amfani ne da duba da kasancewar an yi yawa kuma ana ta tuntuɓar mu. To in aka ce za a yi irin wancan, zai sa abin ya ƙara yawa sosai da sosai, kuma wanda bai cancanta bai shigo. Domin wa'yancan ma da muka rabawa ɗin a cikin zango na biyu, akwai waɗanda suna da marayun, amma kuma mun samu waɗanda suna da ɗan ƙarfin da bai dace a ce sun zo karɓar wannan tallafi ba, amma suka zo. To amma wannan karan Kano na ukun da muka tashi sai muka wato ko zazzaɓo a ɓoye. Wani abun ma kawai da kanmu muke bincikawa mu gano, wani abun kuma in an kawo mana ƙorafi sai mu bi ta ɓoyayyen hanya mu tabbatar da haka sai mu je mu tallafa. To wannan kenan. To banda wannan kuma mun gabatar kamar da ku gani da ɗinkin sallah ga yara, waɗanda yara kimanin 82, banda waɗanda suke a nesa, mun masu ɗinkin sallah mai daraja gwargwadon iko, wanda muna sa rai ko da iyayensu suna nan dama abin da za su yi musu kenan. Wanda shi ma ɗinkin da adadin da muka sa bai kai haka ba, to amma sai suka yi ta ƙaruwa. Muka yi ta samun waɗanda suke buƙata kuma sun cancanta a yi musu, hakan ne ya sa adadin yayi yawa wanda ya doshi 100, domin iya wanda muka lissafa na hannun mu 82, banda waɗanda suka ɗan yi mana nisa, a lissafin ya zama na cewa kamar ya ɓace mana, domin akwai waɗanda muka ga babu damar a ce a siyo a ba su, sai dai a tura musu da kuɗi. To To bayan wancan rabo da muka yi, mun ce muku muna da ƙudurin baiwa mata jari. A yanzu kawo yanzu, bayan sanarwar da muka yi cewa abubuwan da muka samu a gidauniya, tabbas marayu, Allah ne shaida, sun tafi da ainihin wato ko abin da aka samu, sai ɗan abin da ba a rasa wanda bai ishi a ba waɗannan mata jari ba. Mun so a ce mun ba su jari, mu zaɓo masu shan baƙar wahala a cikinsu, waɗanda suke kaico, suke shan wuya sosai, sai mu zaɓo su waɗanda iyayen marayu ne, sai mu ce to bari mu ba su aƙalla naira 20,000 20,000. To amma saboda ƙarewar kuɗin sai muka rage adadin iya zuwa yanzu. Muka ce bari mu rage adadin. Za mu rage adadin waɗanda za a ba waɗannan jari, sannan mu rage kuɗin da za a ba su don kuɗin su kai mana. Muka ce za mu ba su naira 10,000 10,000 a madadin 20,000 20,000. Sannan muka rage adadin matayen da za mu ba, za mu ba su gwargwadon abin da ke hannunmu. Alhamdulillah, bayan wancan sanarwar da muka yi, mun samu wasu sun ci gaba da turo tallafi domin a baiwa marayu, a ba wa iyayen marayu su yi jari. To zuwa yanzu dai, kamar yadda kuke gani, ga ɗaya nan daga cikin waɗanda suka ci moriya, ko ma mu ce a wannan ita ce kusan ta, zan iya cewa ita ce kusan ta biyar, domin kafin akwai waɗanda muka ga wani yanayi da suke ciki. Tuni mun ba su jarin tun a cikin watan Ramadana. Misali, akwai wasu marayu guda biyu. Yara ne ƙanana, samari ne, muka ga cewa ya cancanta a ce suna sana'a, kasancewar maza ne kuma sun ɗaga, kuma iyayensu ba abin da suke, tsofaffi ne ma, muka yaga musu wani abu muka ba su jari. Bayan su kuma ma again akwai wani wato wata baiwar Allah wacce asalin 'yar jihar Kaduna ce da suka koma jihar Kano da zama, mai gidanta ya rasu, tana da ɗa wanda ya kai mataki na kusan saurayi, shi ma na zaune ba abin da yake yi. Shi ma muka ce to bari a bashi naira 10,000 ya sana'a. Sai wata baiwar Allah wacce na tsinci labarinta, ita ma suna cikin wani mawuyacin hali, halin da ba zan iya faɗinsa ba saboda abin ya munana sosai, suna cikin mugun talauci. Na je har gida na ba wa ɗanta guda jari, ɗayan yana ɗan yin sana'a wacce da ita ne suke ɗan yafa ɗan abin da suke samu a baki. To sai na bawa, muka ba ita uwar naira 10,000, ɗan ma muka ba shi 10,000. Wala Allah bayan mun rarraba musu jarin gaba ɗaya za mu tara su daga bisani. To a yanzu haka muna kan wannan aiki. To zuwa yanzu bayan waɗannan kuma akwai wanda aka ba naira 10,000, shi ma ya ainihin wato koyi jari, shi ma yana cikin mawuyancin hali, shi ba maraya ba ne amma kuma mutum ne babban magidanci, yana kwance ba abin da yake yi, muka bashi. Sannan akwai yaron sa da ya ɗan fara tasawa, shi ma duka suna cikin jarraba. Muka ga cewa ito waɗannan duk da an ce marayu za a wa, waɗannan su biyun sun kai matakin da za a taimaka musu. Kamar da wannan wacce ta musulunta, ita ma ba marainiya ba ce, ba marayu gare ta ba, amma muka ga wannan fa ko marayan sai haka, wataƙila wani marayan ma sun fi shi shan wahala. To muka ba wancan uba 10,000, muka ba wa ɗan 8,000, muka ce su je su ɗan jajjara da tasi sana'a. To wannan ita ma ga ta yanzu ta hau sau, a yanzu mun bata naira 12,000 bayan abinci da muka siya mata. 10,000 muka ce ta ɗan yi business daidai gwargwado irin na mata, ta ɗan jarraba, domin sana'a ba ta kaɗan ba ta yawa. In Allah ya sa mata albarka ba a san me za ta samu da wannan sana'a ba. Sannan muka bata 2,000, muka ce wannan ta ɗan sayi kayan miya. To yanzu dai muhimmin abin da yake gaban mu shine yaya za mu yi bayan wato ba wannan baiwar Allah wannan ƙaramin tallafi mu ga wato ko mun biya mata haya. Kai tsaye waɗanda suke so su taimaka suna iya saka tallafin su cikin wannan account kamar da muka riga muka baku a baya. Muna da asusun Jaiz Bank, wannan shine sunan account ɗin Abubakar Zubairu. Lambobin su ne kamar haka, a wato 0 guda uku, wato ina nufin ka rubuta 000 43 23 691. Waɗannan su ne lambobinmu na asusun Jaiz Bank. Zan maimaita, Abubakar Zubairu, Jaiz Bank. Lambobin su ne kamar haka: 000 43 23 691. Sannan muna da asusu a wato First Bank, kana iya rubuta shi ma kamar haka, First Bank Abubakar Zubairu. Lambobin su ne kamar haka, a 20 19 25 44 12. Zan maimaita, First Bank Abubakar Zubairu, lambobin su ne kamar haka: 2019 25 44 12, wato 20 19 25 44 12. Ga waɗanda suke so su tuntuɓe mu domin wani bayani da suke so su yi mana ko wani saƙo na musamman da suke so su ba da, suna iya neman mu ta waɗannan lambobin kamar yadda kuke ganin su a rubuce. Kana iya mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Wani lokacin ka kira mu kana iya samun mu, amma wani lokacin bai zama dole ka same mu ba saboda uzurka da suke mana yawa. Amma saƙon WhatsApp kowane lokaci yana iya samun mu. Kuma in ka kira mu ɗin ma insha Allahu ta'ala ana iya dacewa ka same mu. To amma dai ga lambobin nan kana iya ɗauka kai tsaye. To kai tsaye kuma yanzu bari in sanya muku yanda jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Katsina SP Gambo Isa ya gabatar da waɗannan mata da aka gwammace waɗannan mutane da aka kama ana safarar su tare da bayanin ina aka nufata da su.
You are not a criminal.
Hey, stay, Agio. Stay.
Jira a haka.
Ta yi nasarar ƙwato waɗannan mutanen da kuke gani zaune a bayana. An same su a wani gida ranar 2 ga watan Mayu na wannan shekara ta 2022 da misalin ƙarfe 12:30 a wani ƙauye da ake ce masa Kalgo a ƙaramar hukumar Daura ta jihar Katsina, a gidan wani Yahaya Ɗahiru wanda ya cika wandonsa da iska ya gudu, wanda kuma rundunar 'yan sanda tana kan neman shi. An ƙwato waɗannan mutane guda 12 da zan faɗi sunayensu kamar haka: Madinat Adekeje, 'yar shekara 39, 'yar jihar Kwara; Aminat Kazim, shekara ta 25, daga jihar Oyo; Orobore Francis, ɗan shekara 21, daga jihar Edo; Mike Emuabon, namiji ne ɗan shekara 22, daga jihar Edo; Oladoke Ohunoma, mace 'yar shekara 33, daga jihar Edo; Elizabeth Edemudia, 'yar shekara 16, daga jihar Edo; Fatima Ibrahim, mace 'yar shekara 25, daga jihar Osun; Elizabeth Ebayelo, mace 'yar shekara 32, daga jihar Ondo; Olawole Oyindamola, mace 'yar shekara 19, daga jihar Ondo; Victoria Chidi, mace 'yar shekara 14, daga jihar Ondo; Folashayo Oluwabunmi, 'yar shekara 30, daga 'yar jihar Ogun; Suliyat Omotayo, 'yar shekara 25, daga jihar Ogun. Rundunar tana ƙoƙarin duk yadda za ta yi ta ga cewa ta kama waɗannan mutane biyu, musamman shi Yahaya Ɗahiru, wanda a gidansa ne aka samu an ajiye waɗannan mutane suna jiran mota wacce za ta ɗauke su ta fita da su daga Najeriya ta kan iyakarmu da jihar da jamhuriyar Nijar zuwa ƙasar Libya. Sannan muna iya bakin ƙoƙarinmu domin mu haɗa gwiwa da wannan hukuma wacce ake cewa NAPTIP, wato hukumar hana fataucin mutane ko fasa ƙorin al'umma, wanda ke ofis ɗinta ke Kano. Muna bincike akan wannan kes.
To Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kyauta. Kamar da kuke ji, matsalar shine za a kai su wata ƙasa. Ina kyautata san irin aikatau ɗin nan ne da ƙarshe a je a riƙa bautar da su. Kai, abin ma fa ya wuce haka, watakila waɗanda ake kaiwa karuwanci ne. Musamman muna da ƙorafi akan waɗanda ake fita da su irin waɗannan ƙasashen na su Libya da sauransu, ƙarshe a kai su su riƙa karuwanci, ana samun kuɗi da su, sai a riƙa biyan su wani ɗan kaso ɗan kaɗan na kuɗi. Waɗanda suka sabar tasu su suke cinye mafi girman abin da suka samu. Ba shakka wannan rashin kyautawa ne. Allah kuma ya tsare mu daga jarabar son kuɗi, domin kuka duba waɗanda aka kama ɗin nan, galibin su ba musulmai ba ne, kuma sun fi kowa siyar da kansu don su sami abin duniya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya samu gaba da duniya lafiya, ya kare mu daga fitintunin zamani. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum.